Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Zaman mu a nan, kullum ina faɗa makasadin zaman mu a nan, wato shine abin da yake abin mamaki, shine abin da yake abin da zai gigita hankali ƙwarai da gaske, domin manufar mu a nan ita ce manufar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala babu fa abin da yake nufi sai manzon Allah. Duk abin da ya yi ga baki ɗaya ka cokan halittarsa bainal khalqi wal amri, ga baki ɗaya abin da Allah yake nufi manzon Allah yake nufi, shine ka cokan ƙwayar abin da yake nufi. Dan shi duk abin da aka yi kaunu ga baki ɗaya an yi ta ne asalan dan mutum. To shi kuma a mutum wanda Allah yake nufi muminai yake nufi. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum du'a'ukum imanukum.
Na'am.
To kuma a cikin muminai gabaki ɗaya ainihin ƙwayar abin da Allah yake nufi manzon Allah yake nufi. To kuma muka taru maulidi ya zama da shi ma manufar mu manzon Allah. To wannan ya kamata wato mu ga girman lamarin nan, mu jinjina lamarin ƙwarai. Allah ya mana baiwa babba. Shi yasa wato Maulanmu Sharif nan a nan ya fara da hamdala ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da Allah yake faɗar wata magana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah da kansa ne yake girmama abin da ya mana, ya ce kai mumina na fai muku baiwa.
Allahu akbar.
Da kai mana mai Allah iz ba asa fihim rasula. Duk abin da ya bamu bai taɓa tsayawa ya ce ne muku baiwa ba, sai dai ya ce akwai aya a cikin kaza, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha. Bai ce kai ne muku baiwa fa, a sai ce la ayati. Akwai abubuwa da za ku gani ku yi izina ku gano sirrin Allah a cikinsu, amma baiwa da Allah yake jinjina da kansa yake cewa na yi muku baiwa, to manzan Allah Shi yasa wato ko da aka ce gashi bawa ne na Allah, amma kuma Shehu Ibrahim sai Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce wasu bahana man Abdullahi Bashiru.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai, amma mai bawan nan a gaishe shi.
Allahu akbar.
Mai wannan bawan Manzan Allah bawansa ne kuma Muhammadu Rasulullah ya ce gaskiya mai wannan bawan a jinjina masa.
Allahu akbar.
Allah kenan. Shi bawan ya duba ya ga wani irin bawa ne.
Allahu akbar.
To bawan ya gigita shi, ya gigita shi, to kuma ga wani shi ne mai gidansa.
Allahu akbar.
Ya ce wasu subhana man Abdullahi Bashiru. Kai, to a cikin wannan baitin wa ake yabo? Allahn ake yabo ko manzon Allah ake yabo?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakika ni na rasa wace halarar shehu yake so ya yi kirari a cikin wannan baitin. Shin mai bawan koko shi bawan? Ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. An gane ko?
Na'am.
Yace ya Rasulullahi, mun turo ka, kai ne shaidar mu, kai ne shaidar mu, kai ne shaidar mu, kai ne adali wakili namu wanda yake mai shaida. Wato shi manzo Allah shine mai shaida hatta da ayyukan da muke yi, duk shine mai shaidar mu. Shi yasa abin mamaki ya faɗi wata kalma, ya ce kun ga, ka ku ga wai kaman na ba da baya, ko muna sallah kuna bayana ina kallon alƙibla, ko kuma a'a muna zaune da ku kun daina gani na. To manzo Allah ya ce ina ganin ku ta bayana, saboda haka ku kyautata sallar ku, ku kyautata nutsuwa a cikinta, ku kyautata khushu'inku da ruku'inku da sujadarku. Dan me? Dan Allah yana kallon ku? A'a, saboda shahidan yana kallon ku, wanda shine shaida a gurin Allah. Sai ya ce me? Fa inni arakum min wara'i zahari, ina kallon ku saboda haka yanzu wannan wani irin mutum ne? Akwai mutumin da zaka kyautata sallah saboda yana kallon ka? Sallah bata lalace ba? Ai ta lalace, ko ba haka ba?
To banda annabi. Kai ka ce kamar shi ake wa masallar. Ya ce ina kallon ku, ku kyautata min ruku'u. Da ruku'u da sujada da nutsuwa ku yi da kyau. Imamu Dawudi ya ce akwai ruwaya fa inni wa arakum min ba'adi, ina ganin ku a bayan fakuwata, ko da kun daina gani na ina nan ina ganin ku. To haka ku abin yake, domin wanda ya bi manzon Allah da kyau ma an ce Allah zai zama idansa. Idan Allah ya zama idan bawa, idan zai daina gani? Na ce zai daina gani? To hadisi kudusi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa, in bawa ya bi ni da kyau, ya bi annabi, ya bi manzon Allah da kyau, to zan ƙaunace shi. Idan na ƙaunace shi zan zama idansa. In ku Allah ya zama idanka, wannan idan ya shi kenan ba zai sake ko kuwa? Za a ce to Allah zai mutu ne? Allah ba zai mutu ba. To kuma ya zama shine idan naka, shine jinka. Shi yasa Shehu yake cewa yaqinan unadi hadirid dahara sami, da nake ambatan manzon Allah ɗin nan, ina ambatan fa ba fa wani nake ambatowa wanda ya rayu ya wuce ba, a'a, wanda muke tare yana ji na yana gani na nake ambato. Ni ba tafiyar mu ɗaya da mai ishiriniya ba. Tafiyar mai ishiriniya ya ce wato baƙin ciki na gwargwadon daɗewa da na yi ban zo ba mun haɗu a tsakanina da shi. Ka kuwa da tasu tafiyar ko? Yau wato shi ya ce unadi hadirid dahara sami. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa muminai kirari a cikin muminan, ya ce falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Bayan da za a yi, wato sirrin addini shine jin nauyin manzon Allah kamar yadda Sharif ya faɗa, da damuwa da janibin manzon Allah shine ainihin sirrin addini. Shi yasa wato kaga aikin nan da muke yi na a zauna a yabi manzon Allah ya kirari gare shi, aiki ne na manya-manya daga cikin sahabban annabi wanda manzon Allah yake nauyaya su yake girmama su. Hassan bin Sabit idan zai yi wa manzon Allah yabo, in zai ke bismillah, in zai yi wa manzon Allah yabo, zai kirari ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah girka masa kujera yake, girka masa mimbari yake a cikin masallaci. Shi Hassanu baka taɓa jinsa a fagen yaƙi ba, ba abin da ya haɗa shi da yaƙi. Baka taɓa jinsa a fagen wani zaƙaƙuranci wajen ibada ba, ni dai ko salloli da azumin muka duk ba wannan. Baka taɓa jinsa a nan ba, baka taɓa jinsa wajen fagen a ce ruwayar hadisi ba, ya ta zauna ya ta karanta da duk ba wannan. Aikinsa da cikin ƙaidin rayuwar manzan Allah da bayan fakuwar manzan Allah, to aikinsa yaban annabi ne da'ima. Aikinsa kenan. In ya zauna masallaci yayin da mutane suke zama suna na fulfulu, in ya zauna kan kujera zai zauna ko kan mimbari zai zauna, ya ta zuba waƙoƙi ƙasidu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zambo ga magautansa. Shi yasa inda nake ganin ɗan takaitawar yabo a cikin wannan zamanin namu ba fa ma kai hari. Su da sun nutse a cikin sirrin abin. To yabon manzan Allah aslan. To balantana ma yanzu da fajirai suka cika duniya, mutsiyata. Da Allah sidi wace kasida aka yi musu? To in ba a yi ba, a yi wallahi. Manzan Allah yana so ya ce uhujuhum, yi musu zambo, wa ruhul qudus ma'aka, na haɗa ka da Jibrilu gashi nan zai taimake ka. Irin mu'ujizar Annabi Isa to nai maka ita. Wata ruwayar shi yasa Shehu yake cewa fa ka'abun wa hassanun ulila karamatan bima dihika ya mamunu fil jahr wal gaibi. Mafi yawancin yabon Hassanu zambo ne da habaici da keta mutuncin mutanen da suke su'ul adabi ga annabi. Ku a waƙoƙinku na ji kirari, na ji yabo na siffa da ma'ana da zati da shahasiya da sirrin annabi, amma ban ji zambo da kyara sosai ba. Yawa.
Kuma kaga abu ne da muka istimdadinsa daga sahibul waqati. Idan ka shiga sayrul qalbi zaka ga inda yake yaga Yahudawa, yana kiransu da sunayensu ɗaiɗaiku, baya ɓoyewa sunayen. Ya faɗi sunan shugaban Isra'ila da ministan tsaronsu da ministan harkokin wajensu, shugaban Amerika, kai hannun Najeriya ya shigo ya faɗi wasu mugaye irin su Oji kuɗin nan da su waye, duk wasu manyan kafirai makiya musulunci. To Shehu bai ƙyale su ba. To ina ganin a nan gurin da sauran aiki gaskiya. Yanzu ya kamata ku bai wa yara aiki, saboda yanda ake so a cusa wa mutane san manzan Allah, haka ake so ka dasa musu ƙin makiya manzan Allah. Kada mutum ya zo a rasa gane ta kansa, kowa nasa ne. Kasan ana yaban wani a ce kowa nasa ne, wanda kowa ya nasa ne ya zama munafiki. A bayan da zaka kowa ya zama naka kuma ka zama kana miƙe daidai daidai, duk na Allah naka ne. Mil'u qalbi mahabbatun li muhibbihi ahsanu aw asa'u. Abin da ya cika zuciyata shine san masoyan manzon Allah, ban kula ba sun daɗaɗa mun ko sun munana mun. Muradi na annabi, wanda duk ya kula da manzon Allah, ni ba ruwana da zai waye min abu mai daɗi ko min mara daɗi. Hakan nan kuma wato la yaranin rahmanu illa adu li adihi, ba yanda za Ubangiji ya same ni sai ina kin maƙiyansa, shi ma ban kula ba ko sun daɗaɗa min ko sun munana min, oho, ba ruwansa da annabi ko yana so adabi ga manzo Allah. To wannan shine cikakken maƙiyi gare ni. An gane ko? Shi yasa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sa shi annabi, ba muna cewa fidaka abi wa ummi ba?
Na'am.
Nace muna cewa fidaka abi wa ummi.
Haka yake, muna faɗa.
Fansar manzon Allah uwata da ubana. To yanzu uwata da ubana sun yi su fanshi annabi? Wannan fidaka abi wa ummin da muke cewa, akwai wata abi wa ummi da za ta fanshi manzon Allah? A'a, abin da yake da akwai, kai ɗin ne ba ka da fiye da abi wa ummi ɗin. Iyakacin abin da kake da shi kenan ka tunda dai kana da iyaka, to iyakarka kenan abi wa ummi. Ka kawo ƙarshen abin da kake da shi kenan ka fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzon Allah ya fi ƙarfin kaunu ta fanshe shi ga baki ɗaya. Shi yasa wato Maulana Yusuf Nabahani da yake zancen fitar manzo Allah Da'ifa, yana cewa laura aitan nabiyya min babi fi da'ifi salat bil hasbi minhu dima'u wa samita takhayyira fihi min Allah fa kana ikhtiyaruhu al ibqa'u kunta shahadta azam al khalqi hilma wa tamannaita an ya ummal fana'u kana yalqa anhu al hijarata zaidun. Sai ce me? Inna ruhi li na'al zaidin fida'u.
Subhanallah.
Wato hadimin manzan Allah, wanda yake hadimin annabi, ba annabi ba tukunna, wanda yake hadimin manzan Allah, ina fansar takalminsa, hadimin annabi, ina fansar takalminsa da raina da ran iyayena da kakannina da duk wanda nake da shi, zan fanshi takalmin hadimin manzan Allah. Na kai na zancen fidaka abi wa ummi, ashe abin ya ma wuce na. An gane? Yasa abin da sharu ya gaya mana, wato cewa da za ka kwanta a yanka ka a naman miyar maulidi da kai baka biya manzon Allah haƙƙinsa ba. Shi yasa shi ya ce wato walaysa bi tajsimil ma'ani mubaligan qatilu wudadin fika jiddu qatili. Wato idan da soyayya za ta kashe mutum, soyayya manzon Allah ta kashe mutum, bai biya haƙƙin soyayya ba, bai kuma yi mubalaga a cikin soyayyar ba, bai ba da haƙƙin annabi ba. Shi yasa manzon Allah dai wato babu yanda za a yi wannan taro da muke yi, shi Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da kai wa manzon Allah baya ɗaukansa da sauƙi. Eh, baya rena abin da aka yi wa annabi, sawa'un in mai kyau ne, to zaka ga mai kyau ba iyaka. Kullum ina kawo muku da na Halimatu Sa'adiya kwatancenta, zuwan da ta yi fa maka fa, ita fa ba fa annabi ta zo nema ba, ko ka san haka ai? Na ce ba annabi ta zo nema ba, Shi Allah ne ya nufi zai mata baiwa, ko tana so ko ba ta so sai ya mata.
Haka yake.
Ba ruwansa da wai ko kana so ko kai mara abin kirki. Saboda haka Ubangiji ya bata Halimatu Sa'adiya, ba tana so ba. Kai, Allah da iko.
Allahu.
Ya bata Sayyidul Mursalina, shikenan ta yi masa hidima ta shekara 2, yau shekara 1400 ana ta mata sakayya.
Ana taimaka.
Wannan zancen nata da muke ma ai saka mata ake yi ko abinda ta yi wa manzon Allah. Su sauran da suka ɗau 'ya'yan su wani da wani an san su ne? Ko kai ka san sunan ɗaya? Da su da abin da suka ɗauka duk ɗashat. Shi yasa ya ce ashe su ba sani ba karmami suka ɗauka. Nana Halima ita ta ɗau ƙwayar. Habbatun ambatar sanabila wal asfu ladaihi yastashrifu du'afa'u. Saboda haka wannan taro namu da muka zauna saboda manzon Allah mun ɗauko ƙwaya. Duk abin da za ka ɗauka ka taru domin sa, to baka ɗauko ƙwaya ba. Wannan taron shine ɗauko ainihin ƙwaya, ƙwayar da za ta tsirar da abin da ba shi da iyaka na alkhairi. Muna fata Allah ya mana alkhairi. Ina ba kuma saboda ina ganin lokacin a takure yake. Eh, kan mu saki linzami da yawa, gwanda a ɗan ɗora da wani abin. Akwai ƙasidu yanzu wannan ƙasida ni ban san da ita ba shekara da shekaru. To Allah kaɗai san tekun abin da yake ciki. Shi yasa nake kuma ana janta ma ana cikin ja ba a ƙarasa ba aka tsaya. Haba su da Allah a ɗauko ƙasidin nan a ci gaba da sauran abin da za a yi. Inna lillahi.
Mai rawani da shafa'atul kubra mai kamben laula.